Na'am, bai kawo amma. A yake cewa ba wanda zai ɗaya da ƙauna daga rahamar Allah sai wanda yake batacce, ma'ana kafiri kenan. Qala, sai yake cewa fa ma katbukum ayyuhal mursalun, ya ku wayannan abun aikowa, me labarin ku? Qalu, suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, an aiko mu ne zuwa ga mutane wanda suke ainihin mujrimai, su ne mutanen Annabi Nuhu. A ursilna ila qaumin mujrimin illa ala Lut, sai dai zuriyarsa, inna la munajjuhum ajma'in, za mu fita da su gaba ɗayan su, illa ra'atahu, sai dai matarsa, inna qaddarna innaha la min al-ghabirin, mun kaddara cewa in tana daga cikin wanda za a bata a cikin azaba saboda bata yi imani ba. Falamma ja'a ala Lutin al-mursalun, yayin da wa'annan ƴan aike suka zo wa Annabi Lutu da mutanensa, qala lahum, sai ce da su innakum qaumun munkarun, lalle ku mutane ne wanda ba mu san ku ba. Qalu, suka ce bal ji'naka bima kanu fihi yamtaru, mun zo maka da abin da su mutanenka suke kokonto a kansa, shine azaba. Wa wato naka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya, wa inna lasadiquna, wallahi gaskiya muke faɗi. Fasri bi ahlika, ka tafi da iyalanka, min al-layli, cikin dare, wata bi adbarahum, ka bi bayan su idan suka yi gaba. Wala yatabi minkum ahadun, kada wani ya waiwaya daga cikin ku, ainihin a ku yi tafiya kawai, wanda tuwarun, ku tafi inda aka ainihin hore ku, ku wannan tafi wannan wuri shine ƙasar Sham. Wa qadayna ilayhi zalika al-amra, sai muka hukunta masa wannan al'amari na halaka su din, anna dajira haula'i matlu'u muslimin, cewa ƙarshen wayannan mutanen da asuba za a yanke shi. Wa za a ahlul Madinati yastabshirun, mutanen birnin Sodom, ma'ana garin Annabi Lutu, sai suka zo suna bishara cewa ainihin an ba su labarin akwai matasa da suka zo gidan Annabi Lutu. Qala, sai yake cewa in haula ilayhi, wa'annan baki na ne, wala tafdahun, kada ku kunyata ni, wattaqullaha, ku tsoron Allah, wala tukhzun, kada ku ainihin a kunyata ni dai. Qalu, suka ce awalan nan haka al alamin, ba mu hana ka saukan mutane ba ne gaba ɗaya? Qala, sai ke cewa haula ibadati, ga ‘ya'yana mata ku aure su, in kuntum fa'ilina, in dai da gaske kuke yi, ku daina neman maza. La afruka, Allah ya ce na rantsa da rayuwarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innahum lafi sakratihim ya'mahun, wallahi suna kai kawo ne a cikin magagi na ainihin magagi su wayannan kafirin. Fa akalatu sayhatu, suna cikin haka kawai sai tsawa ta zo ainihin ta kama su, wanda Jibril ya musu, mushrikin, a lokacin huduwar rana. Faja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya duniyar ta garin nasu ya juya, sama ya kalli kasa, aka kifar da su. Wa aqarra alaihim hijaratan min sijil, aka musu ruwan duwar watsi daga wutar jahannama wanda ake ce masa sijil. Inna fi zalika laayatin, Allah ya ce inna laayatin, kasari akwai ayoyi, fi zalika, a cikin wannan, amma lil mu'minina, lil mutawassilina, ga wanda suke dubawa suke izina. Wa inna la bi sabilin muqim, kuma lalle wannan a ainihin alƙaryar mutanen Annabi Lutun nan tana kan hanyar ku daidai, ba sai kun karkace ba, lam tandaris, ba ta shafe ba. Afala ta'tabiruna bihim, ba za ku yi izina da su ba? In kuna wucewa mutanen Makka za ku gare su. Inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin, a cikin wannan lalle akwai aya ga mu'minai. Wa in kana ashabul aikati la zalimin, duk da cewa akwai mutanen wani gari da ake ce musu ashabul aika, su ma azzalimai ne, mutanen garin Annabi Shu'aib. Wanta kamna minhum, Allah ya ce sai muka riƙe su da azaba. Wa innahu ma la bi imamin mubin, su ma suna kan hanya bayyananniya, in kun zo wucewa kuna ganin garin su. Wa laqad kazzaba ashabul hijri, mutanen Hijr ma wadi ne tsakanin Madina da Sham, sun karyata manzannin su, kamar ainihin mutanen Samudawa kenan. Ashabul Hijr mursalin wa atainahum ayatina, mun ba su ayar da suka nema, ita ce taguwar nan. Fa kanu anha muridin, sai suka ba da baya, suka kau da kai. Wa kanu yanfituna min al-jibali buyutan aminin, sun kasance suna fafake dutse su mai da shi gidaje, suna amince, babu sanyi, babu ruwan sama, ba abin da yake samun su. Fa akalatu sayatu mushriqin, su ma da suka ki Allah, sai Allah ya sauka musu da tsawa, tsawa musbihina, da ainihin asuba. Fa ma aghna anhum ma kanu yaksubun, ma kanu yaksubun, abin da suke farwarta duka. Fa ma aghna anhum al'azaba, bai kare musu ainihin azaba ba. A wa ma khalaqna samawati, Allah ya ce mu halitta sammai ba, wal arda, da kasai, wa ma bainahuma, da duk ma abin da ke tsakanin su, la'ibina, a illa bil haqqi, sai da gaskiya. Wa inna sa'ata la'atiya, kuma wallahi tashin alqiyama tana zuwa. Fasfa ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Ka kawar da kai ga barin mutanen kan nan as-safhal jamil, kyakkyawan ainihin kawar da kai, la jaza'a fihi, wanda babu gazan haƙuri a ciki. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwal khallaqul alim, shine mai halittan komai, al-alim, masani kuma, bi kulli shay'in, da kowane abu. Alhamdulillah. Za mu fara nan a in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lafiya, kamar yadda aka faɗi, zuwa baɗi za mu tashi a wannan wuri. Ayar da muka tsaya ta yi ma'ana, ayar da za mu tashi ma ta yi ma'ana, dama haka ake so. To alhamdulillah, akwai saƙonni kamar yadda aka saba a irin wannan rana, a ranar rufe karatu akwai saƙonni, kuma akwai baki da sukan zo wani lokacin mukan ba su su dan mana koda kalma biyu ne to a wasu bayan saƙon. To amma a wannan karin mun yi manyan baki daga headquarter na police na Gombe State, wanda ainihin chief imam, ainihin CSP Nasiru, chief imam, ya kawo mana ziyara a wannan karatu namu, ya zo ya sa mana tabarruki da shi da ainihin a tawagarsa. Kuma lalle suna da uzuri babba ƙarfe 9:30. To kafin faɗi saƙon namu, ina ganin za mu ba shi ko da kalma biyu ne ya mana, a mana ko da kalma biyu, afuwa da shek, a kalma ko da biyu da zai mana ainihin, sai mu ci gaba da ba da sakonnin mu tunda akwai uzuri.
بسم الله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Barin tashi saboda an ɗan sanda a tsaye aka sani. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ni'imce mu da kawo ziyara ta girmamawa da mutuntawa ga Maulana Sheikh Modibo Isa Shango. Maulana, duk da cewa da shugaba na Fitiyanu yana waje, a wannan mutane sun yi tasiri a rayuwar 'yan sanda na jihar Gombe. Da yawan ba nan za su shaida, wasu wani Allah ba su san da wannan alaka mai ƙarfi tsakaninmu ba. Iyayenmu ne, malumanmu ne, masu kuma ba mu shawara kai ba ma ni ba. Galibi idan muka samu sabon kwamishina, shi shugaba na Fityanul Islam kusan yana daga cikin tawaga na farko da nake kiran shi domin su gana da kwamishina na 'yan sanda. Kuma ina jin ko zuwan wannan kwamishina ɗin sabo, Maulana ya je. To wannan tawaga ba raɗin kanmu ba ne, shi kwamishina na 'yan sanda shi ne ya umarce mu da mu zo. Mu zo mu godiya bisa addu'o'i na alkhairi da ake mana. Daga cikin kunnan akwai wanda har headquarters suna zuwa su je su yi karatu, su yi mana addu'o'i. To mutumin da ya maka addu'a, ya kamata kai ma ka saka mishi da abin da yake na alkhairi, ka kuma nuna godiya bisa abin da ake mana. Mu ban ma nan a zahirance, amma na san ko da yaushe malam dai musamman babu abin da yake tsakanina da su duka su yayan mu illa alkhairi. To kwamishinan 'yan sanda ya umarce ni da cewa in zo, na farko mu godiya bisa addu'o'i da ake mana, na biyu kuma a ƙara mana addu'o'i. Muna da buƙatar addu'o'i domin cin nasara akan abin da muka sa a gaba. Jihar Gombe jiha ce wacce tafi ko'ina zaman lafiya a ƙasar nan. Me ya kawo wannan? Addu'o'i. To mu da mu ne aka ba mu haƙƙin kula da rai da dukiya da lafiya na mutane, mu muka fi buƙatar a yi mana addu'a ko kuma mu godiya bisa addu'o'in da ake jihar ta zauna lafiya. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ja muku kwana. Allah subhanahu wataala ya sa albarka abin da kuke karantar da mu. Mu kuma Allah subhanahu wataala, tasirantuwa da muke da abin da kuke karantar da mu, Allah subhanahu wataala ya yi muku sakayya da gidan aljanna. Laruri ne yanzu na kira Sheikh Nazir, zan je wajen shi, kuma in mun san lokacin ɗaya ne, lokacin rufiya da shauransu, to muna kan hanya ne shi ma mu kai mishi ziyara kafin mai isa, wataƙila ya tashi. Gobe kuma da yawan mu za su yi tafiya, wasu za su shiga itikafi. So an shiga Monday an dawo, wani galibi dai a rufe wajen tafsirai. Fadilatu Sheikh, muna buƙatar addu'a da fatan alkhairi kamar inda aka saba. Wannan a takaicen takaitawa shine. Tare da ni akwai tawaga ta musulman 'yan sanda, muna da yawa, amma dai mun ɗan ɗauko ne muka ce Ya kamata mu zo tare da ni akwai ASP Salihu Adamu. Salihu Adamu shine na'ibina na farko a nan masallacin headquarter 'yan sanda. Dan kuma akwai ASP Bashir Musa, shi ma wani bahari ne. To duk dai sun mambuya ne a cikin riga, amma ɗalibai ne na ilimi. Akwai kuma shi Inspector Muawiya Abubakar, shi ma ɗaya daga cikin masu musulunci hidima ne. Dan akwai Inspector Abdulkadir, shi ma duk muna kaɗan daga cikin wanda muka ɗauki ɗaukar wa kanmu hidimta a musulunci. Aikin ɗan sanda aiki ne na musulunci. To kuma kyau a san mutum, a san sana'ar shi. Akwai lalatattu mun sani, to amma akwai masu alkhairi. Allah Ubangiji ya saka malam, Allah ya saka da alkhairi. Ba zan ja lokaci ba. Allah subhanahu wataala ya sa a mizani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya.
Hayyakum rahman. Masha Allah.
Masha Allah. Na wani ɗin baya ɗauka ko?
Wancan zai
Ya kuma baya yi.
Za a taɓa shi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A su Imam CFP Nasiru, Malam Nasiru ko Sheikh Nasiru ko Dr. Nasiru, duk abin da ka faɗa daidai ne. Wato lallai kamar yadda ya faɗa, a mun jima muna abubuwa da yawa, kuma da a ce dukkan ɓangaren a ɗan sanda, musamman masu jagoranta irin wanda shi yake jagoranta a nan jiha, a ce irinsa ne a kowace jiha, to gaskiya da abin da ya faɗa yanzu akwai gurɓatattun da za su yi karanci. Eh, lallai barna ba yadda za a rabu da ita gaba ɗaya a rayuwa, amma akan iya overpowering ɗinta. To gaskiya yana da matuƙar ƙoƙari, ba wai don yana zaune a nan nake faɗa ba, iya da ƙoƙari a wajen shajja'a. Wato zuwan sanan Gombe ya shajja abubuwa da yawa na harkar addini a cikin ainihin harkar 'yan sanda. Yana tsaye da wa'azi da nuna musu tsoron Allah, masallacinsa cika za a yi, yana musu wa'azi da sauransu cewa a ji tsoron Allah, a yi aiki akan ainihin yadda ya kamata. Ga fara masallaci din, ga buɗe rassa a wasu masallaci a nan jiha, duk ainihin aikinsa ne. Gaskiya ba mu taɓa ganin irinsa ba a nan jihohi ma, gaskiya ba mu da ainihin irinsa. To da haka muna alfahari da shi duk inda muka je ko muna faɗa. A sannan kwamishina ma ya duk kwamishinonin da ake yi kuma kowa in ya zo zai riƙe shi saboda ya san gaskiyarsa da ainihin amanarsa. To muna godiya da wannan ziyara a CSP da aka kawo mana. A gaskiya muna godiya kuma mun gode wa Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya kara muku himma, kuma Allah ya kare ku, ya kare ku, ya kare bayan ku, ya kara muku matsayi, ya kara muku himma wajen tsayuwa akan gaskiya. Kuma in an yi da Allah a mana godiya a wajen kwamishina da shi ma kansa yake duba irin wannan abubuwa ɗin nan, yake ainihin kula da su, domin kamar yadda ainihin yake faruwa lallai a irin wayannan majalis din akwai jawo hankalin mutane sosai, ana taimaka a wajen zaman lafiya. To saboda haka tunda har kuka gane haka kuke kawo mana ziyara, wa muna godiya. To alhamdulillah, muna godiya, masha Allah, alhamdulillah. To ma salam, amin amin, masha Allah. Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah.
Akwai bashi a kaina.
To.
Ina sanar da wannan bashi.
To shi ke
Wannan ina son cika wannan.
To masha Allah, Allah ya godiya, masha Allah, muna godiya, masha Allah, alhamdulillah. Yawa. Na me faɗin bakin wani mai ko shi ne ɗaukan magana? Okay. To alhamdulillah, kamar yadda ainihin muka saba in aka zo irin wannan lokaci, kafin mu miƙa wa kwamiti, watakila akwai ɗan kalmomi da za su faɗi ko da ke banga ina. To, kafin miƙa wa kwamiti, watakila akwai kalmomin ko tsare-tsare da suka shirya, muna miƙa godiya ga ainihin wanda ya kamata a gode musu. Mala yashkurin nasa la yashkurin Allah, duk wanda bai gode mutane ba to ba zai gode wa Allah ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka karanta ayan mu ta baya, in shakartum la azidannakum, idan kun gode zan ainihin ƙara muku. To muna miƙa godiya ta farko ga ainihin Dr. Jibril Isa gwamna, wanda yake ɗaukar nauyin wannan karatu shekara kusan 10 kenan.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ka bashi ainihin duk abin da yake buƙata. Allah ya saka ainihin dukiyarsa. Bayan haka akwai ainihin bangarori daban-daban da suke ba da gudunmawa a ainihin wannan karatu. Akwai ainihin kwamitin kansu, muna gode musu yadda suke tsayuwa akan abin da ya shafi wannan karatu ɗin nan. Sannan akwai wanda suka ba da taimako idan gwargwado, kama akwai Alhaji Ahmadu Cancangi, ya aiko mana da taimako na ainihin ruwan sha katan katan kusan guda 20 da wani abu. To muna miƙa masa godiya. Sannan akwai 'yan agaji da su ma suke zuwa su tsara wuri kullum ba fashi har zuwa ga wayannan kwanaki, ba biyan su ake ba komai ba. To su ma Allah subhanahu ta'ala ya biya su da wannan lada, aikin lada da suke yi. Akwai 'yan jaridan mu social media, su zuba data, su zo su yi kuɗin mashin kullum, su sa mai ko abin hawa ne, su zo da kayan su sake komawa. To su ma Allah subhanahu ta'ala ya biya musu bukatun su gaba ɗaya, ba su ladan wannan abu. Sannan akwai a 'yan jarida masu gidajen rediyo kamar irin su Alfaida Tijjaniya TV Ghana. Wannan gidan TV ya mana abubuwa da yawa duk a wayannan shekaru, musamman a wannan bana ma, bayan ana sawa a maimaita, suna mana live program. Ma'ana program din da ake ana kallon su a yanzu a gidan TV, in ka kunna za ka samu ana yin sa direct. Wannan ba kowane ainihin karatu ake ba ba. Dole san tsarin TV ya san in har suka baka live program, to sun yadda da karatunka ne, sun yadda da cewa ba za ka faɗi wata magana da za ta jawo tashin hankali a cikin al'umma ba. To saboda haka sun mana wannan shaidan ne yasa suke saka mu live. Amma in ba haka ba sai an yi editing, kowa ya san gidan rediyo da gidan jarida. To muna musu godiya da wannan. Sannan ƙarƙashin wannan gidan TV akwai Al'amin TV. Al'amin TV nan suna watsa shirye-shiryen su a YouTube. Wannan shine dan uwanmu, abokinmu Al'amin, wanda yake correspondent na Jamus ɗin nan. To iya da gidan TV sa wanda ainihin ya shi ma ya ɗora karatunmu a ainihin wannan gidan TV nasa. Akwai kuma Tijjaniya TV, wancan Alfaida Tijjaniya, sannan akwai Tijjaniya TV, su ma suna saka wannan karatu a gidan ainihin TV nasu. To duka wannan gidajen jarida, sannan ga gidan rediyo na a ainihin Progress da su ma suke saka wannan karatu. To dukkan su ne muna musu ainihin godiya. Sannan akwai mai kawo mana ruwan sha kullum, ba za mu manta da shi ba. A zai kullum aka zo ajiye ruwan sha har ainihin a tashi da karatu, ba a taɓa ainihin tsallake ko da kwana ɗaya ba. Shi ma duk abin da yake nema Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa. Sannan akwai ainihin a sauran mahalarta karatu, akwai wanda kamar yadda na ji mai yana magana jiya, akwai fisakun da duk ruwa duk ya aka kullum suna wurin wannan karatu ba fashi, da wawan da suke zuwa ziba ziba, da masu zama a waje, da wanda gidaje suke sauraro ta lasfika, da kowa da kowa, muna musu a godiya kuma muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya biya wa kowa bukatunsa na ainihin alkhairi. Saboda haka ba tsawaitawa za mu yi ba, wayannan su ne ainihin godiya da muke so ainihin mu isar. Sai kuma saboda haka akwai ma wanda ya aiko mana da zakka a farkon azumi, Alai Sa'adu mai silibas. Lalle shi ma muna miƙa godiya ainihin a gare shi, ya kawo a wannan masallaci aka raba wa ainihin mutane. A Allah subhanahu ta'ala ya biya masa dukkan bukatunsa, shi ma ya kuma karɓi ibadarsa da ta wannan zakka din. Sannan sako da za mu faɗi a gurguje ne. A ainihin muna ganin abin da duniya take ciki a wannan yanayi. A babban abin da yake damun duniya yanzu shine rashin zaman lafiya. Rashin zaman lafiyan nan akwai local, akwai international. Local ɗin nan abubuwan da suke faruwa a ƙauyuka, a je a tashi gari kaza, a kashe mutane kaza, a yi kaza, a yi kaza, wannan abun ya fara muni. To na ɗan uwa, a ci gaba da addu'o'i kuma a koma ga Allah. Mun karanta ayoyi a karatunmu na baya, in dai mutane suka koma ga Allah, to Allah subhanahu ta'ala zai ba su aminci. To mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'o'i, Allah subhanahu ta'ala amintar da mu. Muna ganin abin da yake faruwa internationally kuma, a zo a farwa wannan kafa ƙasa da gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba, a farwa wancan, a ainihin razana wancan, a ce za a kawo muku hari, ai kuna kashe wasu kiristoci a ƙasar ku, wanda abun ba haka yake ba. To irin wannan duka dagula duniya ne. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya mana maganin duk mai neman mutane da sharri, duk wanda bai san zaman lafiya, Allah subhanahu ta'ala ya mana maganin sa, abin ya kare ainihin a kansa. Saboda haka to wannan shine babban sako da za mu ba wa ƴan uwa, a ji tsoron Allah, A kuma ci gaba da addu'o'i, Allah ya yi mana halayen ainihin da muke ciki, kuma a tsayawa karatu yadda ainihin ya kamata na duniya da ainihin na lahira, saboda karatu shine yake ja gaba a cikin duk abin da ainihin ake gudanarwa. Alhamdulillah, za mu miƙa wa kwamiti, ba mu sani ba ko akwai wani saƙon da za su bayar kafin mu shiga ɓangaren addu'o'i. Muna kuma yi wa duk wanda suka halarto a ainihin zuwa rufe tafsirin nan, wanda muka gayyato suka samu halarta, muna musu ainihin maraba da zuwa kuma muna godiya. Na'am.
Na'am. Alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa mahalarta wannan taro mai tarin albarka da alkhairi na hidimar rufe tafsirin babban malaminmu da muke tare da shi a wannan masallaci, Sheikh Hafiz Ahmad Modibo Isa Shango. Insha Allah Rabbi, yanzu za mu fara gabatar da hidimar rufe wannan tafsiri kamar yadda kwamiti ya shirya. Abu na farko shine sauraron buɗe taro da addu'a da kuma karatun Alkur'ani. Wato alaramma mai jawa malam baki zai mana abin da za su ke cewa dafaduka, ya buɗe taro da addu'a kuma ya karanta mana ma tayassara daga Alkur'ani mai girma. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ya yi a lokaci ɗaya da karatun da kuma addu'a ne. Sai abu na gaba, insha Allah Rabbi, shine marabtan baƙi da suka zo wannan wuri in akwai su. Shi a maraba da baƙi ɗin nan, Alhaji Idris Talha, wanda shine sakatare na wannan kwamiti na tafsir, shine zai yi wannan bayani na maraba da baƙi insha Allah. Alhaji Idris, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على رسول الله. Da farko dai, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, na tsaya a wannan wuri domin na marabci bakinmu da suka halarci wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda babban shehinmu Modibo Isa Shango yake gabatarwa duk shekara. To Allah da iko, kamar yadda muka fara da shi ya kawo mu ƙarshe kamar yadda aka saba. Malam Lawal mai gabatarwa ya ce baƙi in akwai su. Na tsaya domin na marabci baƙi, Allah da ikonsa wanda na wani ta kuma ina sai da yi bakon na rasa. Domin dukkan al'ummar da suke wannan waje mutane ne da muka saba duk shekara irin wannan lokaci muna haɗuwa da su, so to da ni ban ga bakuntar ba. Illa iyaka muna yi wa dukkan wanda suka zo su wannan taro wannan tafsirin Qur'ani da girma, muna musu fatan alkhairi. Yadda suka zo lafiya, muna fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah Ubangiji ya nuna mana na baɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya Alhaji Idris Talha da waɗannan jawabai na marabtar baƙi da suka samu damar halartar wannan wuri. A na gaba shi za mu saurari jawabi a yanzu daga iyalan mai wannan gida, wanda kuma ya gina wannan masallaci da tarihin masallaci ko kuma gudunmawa a addinin Musulunci a wannan gari na Gombe ba zai cika ba har sai an ambaci wannan gida, kamar yadda iyayenmu da malamanmu suka sha gaya mana a majalisai da yawa. Don haka muna tare da Alhaji Ahmad
Da kanne da malaman muna muku barka da wannan wuri. A matsayina na ɗaya gidan Isa Gwamna, na wakilci dukkan zuriya, ba ma wai family ba, zuriya na wakilta. Na godiya da halartar wannan tafsiri da yake a wannan masallaci mai albarka. Kuma wannan wuri, mahaifin shi ya asasa wannan wuri. Shi ya raya wannan guri. Akwai dattawa wanda ake ibada da su a wannan guri, wanda wasu sun kaɗan ne suka rage su, amma da yawan su sun koma ga Allah. Ina musu fatan Ubangijin Allah ya musu rahama, ya ƙara sa su zama sallallahu. Malam da yake muna tafsiri shekara 10 kenan. Malam, muna godiya, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara lafiya da majabaki. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Iyaka abin da zan ce kenan. Na gode, na gode.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Jawabin godiya kenan daga iyalan mai wannan gida, marigayi baban mu Alhaji Isa Gwamna. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya karɓa masa ayyukansa da ya yi ma hidima na addini. Sai abin da ke gaba shine jawabi daga bakin shugaban kwamitin tafsir, wato Alhaji Barhama Nuhu, wadda zai gabatar da nasa jawabin a yanzu insha Allah. Cewa bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Bayan ɗan gaisuwa su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an sha ruwa kafin a zo nan wurin, an ci kosai, an ci alale da ɗan wake. Da ɗan gaisuwa su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu. To wannan shi ne gaskiya. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ina ƙara godewa shehinmu, malaminmu wanda muka yi tarayya da shi tun farkon wannan azumi har Allah ya kawo wannan rana, da shi da majabaki suke tare da mu, mu zo mu zauna mu saurari su karanta mana Alƙur'ani mai girma tare da fassara, ba don isa ko iyawa ko don wani dalili ba, sai domin Allah. Bayan haka, muna ƙara gode wa babanmu, shugaban Fitiyanu Alhaji Bashir Ladan, da girma da shekaru da yanayi irin na rayuwar girma, amma yake iya dogewa ya tashi ya zo wannan wuri ya zauna ya saurari karatu, mu yi tarayya da shi a wannan wuri har a tashi, ya tashi ya koma. Ko ba mu taɓa gaya masa wani hidima da za a yi na rufe tafsiri a wannan wurin ya ba da uzuri ba. Muna ƙara gode masa, muna ƙara gode wa Allah da ya ƙarfafe shi, ya ƙara masa lafiya har ya kawo wannan lokaci. Sannan dukkan jama'a da suke wannan wuri, ba zai yi in kira kowa da kowa ɗaya bayan ɗaya ba. Akwai masu halarta wannan masallaci a kowane lokaci da kansu salawati, akwai su Malam Iliyasu da sauran jama'a da yawa. Kowa mune masa godiya bisa halartar wannan zama da aka yi na wata azumin Ramadana wanda muka saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da ganin wannan lokaci a cikin halin lafiya. Da yawa daga cikinmu ba mu sani ba, ko kuma wasu mu sun sani, akwai wanda ba a nuna da su a wannan wuri bana, Allah bai nuna musu ba, wani yanayi na rayuwa ne sai su Allah bai kawo su gaba ɗaya, ko kuma laruri na rashin lafiya ko wani abu da ya shafi hakan nan. To muna roƙon Allah ya gafarta musu. Bayan wannan, muna ƙara godiya da addu'a ma mamanmu Hajiya Mama Isiyaku Gwamna, wanda da himmanta da shawarinta wannan tafsiri aka asasa shi, aka fara gudanar da shi har Allah ya kawo wannan rana, wanda ɗanta Alhaji Jamilu Musa Abubakar Sardaunan Gombe ya ci gaba da ɗaukar nauyi ake gudanar da wannan tafsiri, suka dafa mana da ƙarfinsu muka ci gaba da gudanarwa da ɗan ƙwarin gwiwar mu na yara.
Muna ƙara gode musu, duk da ita jawa ta riga mu na gaskiya, amma ina da yaƙinin wannan zama da ake yi tana ji tana sani. Muna roƙon Allah ya ƙara jaddada mata rahama, ya sada ta da annabin rahama. Shi kuma Alhaji Jamilu Isa gwamna, muna roƙon Allah ya biya masa dukkan buƙatunsa, abin da ya sa a gaba Allah ya masa saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kiyaye shi, ya kare shi daga duka abubuwan rayuwa. Bayan haka, yan uwa wanda muka tare da ku a wannan masallaci, a madadin yan uwa da yan kwamiti tare da ni kaina, muna roƙon ku, in akwai wanda aka saba daga yan agajinmu tare da muka kanmu, akwai wanda muka saba, don Allah a yi mana abuwa, a yafe mana. Ba don komai ba, saboda duka ɗan adam ajizi ne. Za ka iya cewa wani ja da baya, za ka iya cewa wani matsacar, ko ka canza wani wurin zama bai ji daɗi ba. To a sani duk abin da muka yi da mu da yan agaji, mun yi shi ne ba don kowa ba sai don a kawo gyara, domin dukkan mu ribauta da wannan zama, mu amfana da shi domin a samu nutsuwa. Ba wanda za a yi masa abu da ganga. Amma duk da haka, in akwai wanda aka saba wa, muna roƙon abuwa da Allah da Annabi a yafe mana. Sannan ina so in ba da shawari guda ɗaya zuwa biyu. Kamar yadda aka zo aka zauna aka saurari karatun Alƙur'ani mai girma, to ina da kyau a cikin abubuwan da aka faɗa a wannan kwanaki, kwana 20 da wani abu, mu yi ƙoƙari kullum in mun zo mun saurari tafsirin nan, ya zama cewa akwai abin da muka ji muka riƙe wanda za mu amfana da shi, za mu practicing ɗinsa, ba za mu gwada shi. In ya zama haka za mu dinga zuwa wa tafsiri, to lallai za a iya samun canji a cikin al'amuranmu. Amma kar ya zama tsoron Allah mu da sauraron karatun Alƙur'ani mai girma ya zama iya lokacin watan azumi ne za mu zo mu zauna mu saurari karatun Alƙur'ani, a mana tafsiri a gama, malam yana yi, in aka zo inda za a mu yi, in aka zo inda za a kabbara mu yi, komai dai mu yi, amma in an tashi kuma mu bar karatun a inda muka zauna. Alal hakika mun afa da iya ladan zaman sauraro ne, amma akwai buƙatar aikatawa, saboda mafi yawan abin da ake yi a wuraren tafsiri, wasu wuraren tafsiri ya zama yayi ne kawai. Yanayin da muka tsinci kanmu kuma a wannan rayuwa ta yanzu, wallahi babu da wata riba illa a koma ga Allah. Ba kuma inda za ka ji a san da kai Allah sai irin waɗannan wurare. In baka je makaranta ba, ka zauna da masu karatu, masu karatu ga suna a tare da mu, suna ba mu karatun a sauwaƙe. Maimakon ka zauna ka yi shekara ko wani lokaci ka zuwa a karanta maka layi ɗaya biyu, aya ɗaya biyu a maka fassara, yanzu an fassara mana ayoyi masu yawa. Amma ina ba mu shawara tare da ni kaina, mu yi ƙoƙari mu koyi ɗabi'u masu kyau daga cikin darussa da aka koya mana, mu kyautata mu'amalar mu da ƴan uwanmu, mu mu'amalanci junanmu domin Allah. Sannan ya zama cewa in wani abu ya faru tsakanin da ɗan uwanka, ka masa uzuri. Idan baka fahimce shi ba, tambaye shi: "Malam, abu da biyu da ka mini ban ji daɗin sa, wanda ya faru a kaza kaza." Duk dalilin da ya baka, sai ka karɓa ka yafe masa, saboda kai ma ka so a yafe maka. In muka tafi a haka, to lallai za mu yi mu'amala mai kyau. Sannan mu dinga kyautata wa junanmu zato, saboda kyautata zato a cikin zama da afuwa, wallahi shi ne zai kyautata mu'amala tsakaninka da mutum. Ba wai tsantsan lalle ka zauna ka jace zubi tsakaninka da Ubangiji iya da riba, amma fa in baka da mu'amala ko babu. A ce maka wani yana da wani sha ne, wani kaza kaza. Ina jan hankalin mu, na san malam ya karanta mana irin wannan abubuwan, wasu ya karanta mana kai tsaye, wasu kuma ya ba mu tarihi. A wannan karo ya mana tarihi yadda Annabi Yusuf ya rayu da ƴan uwansa, ya faɗi abubuwa. Akwai darussa da yawa masu amfani wanda in mun za mu ɗauka. Da fatan Allah ya amfanar da mu daga abubuwan da muka ji muka saurara a wannan wata mai albarka. Allah ya ‘yantar da mu daga cikin bayinsa salihai wanda ya ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka duk wani tsanani, Allah ka ba mu da soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin in da microphone, an fara karatu, Allah ya yi zuwan sarki yaƙin sha'irai Alhaji Musa Arawa. Allah ya kawo shi wannan taro, mu yi masa barka da zuwa.
Maganan Khalifa ko? Rama. Kun yi maganan Khalifa Shehu Manzo kuwa?
A yi mini afuwa, na yi suya na manta da albasa. Allah ya zuwa Halifa Shehu Manzo ana cikin bayani lokacin da 'yan sanda suke nan. Abin ya kuwa shehu an yi kuskure, a yafe mini. Shi ma Allah ya samu halartar wannan wuri saboda dukkan zawiyoyin da muka yi halifofi akwai wanda suka kira waya suka ba da uzuri, amma shi Allah ya samu ya samu zuwa. Muna kuma godiya, fatan Allah ya saka da alheri.
Na shugaban kwamitin tafsir kenan muka saurari jawabinsa, Alhaji Barhama Nuhu. Allah ya saka masa alkhairi. Kafin mu je ga ajanda ta gaba, a gurguje muna miƙa ko mun samu goron gayyata na rufe tafsirin Alkur'ani mai girma, wato taron irin wannan da muke gudanarwa a halin yanzu, wadda malamin mu Sheikh Muktari Musa Ɗanbayo ya saba gabatarwa a ƙofar mai martaba Sarkin Bolari, wadda za a yi wannan taro jibi Asabar idan Allah madaukakin sarki ya gwada mana, ranar 14 ga watan uku shekarar 2026, wadda ya daidai da 25 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Su ci Allah ba da ikon halarta, amin. To, abu na gaba insha Allah da bi cikin wannan program shine jawabi daga manyan bakinmu da suka samu halarta. Kuma kai tsaye kafin na karɓi wannan abin magana, shi shugaban kwamitin tafsir ya marabci shehinmu Sheikh Sha'aban Sheikh Manzo, wadda insha Allah shi ne za mu ba mu wannan abin magana domin ya gabatar da nasa jawabi. Akan wakallahu shi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum. A nan ba wani jawabi za a yi ba, sai godiya za a yi da jajircewa da ƙoƙari ga wannan mai tafsiri. Allah ya ƙara masa fasaha, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa himma. Muna alfahari da irinsu matasa wanda suka tsaya suke yi wannan abu, sai mu ce alhamdulillah, muna godiya. Saboda waɗanda za su yi waya su ce maka wane mun ji ya ce kaza, wane kuma ya yi abu kaza, kai kanka sai ka ji daɗin abin da aka faɗa. To kaga za ka yi alfahari da irin waɗannan. Sai na tunawa a shekarar da maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, da idan yana yi ana yin shi abu a muryar Najeriya da Fulatanci, sai zama to sai dai ya yi a Bauchi, in ya yi kuma sai da rediyon Bauchi. To da aka yi shawara aka ce a bashi Kaduna, a lokacin da ya fara, shekarar da ya fara ya yi a Kaduna, Shehu Manzo da kansa ya tashi ya je ya same shi, ya ce to abin da nake neman ka, kaga nan ka kama, to duk duniya ce za ta saurare ka, amma yanzu farawa aka yi, amma za a ga abin yadda zai zama, ko za mu gani ko ba za mu gani ba. Amma na farko abin da nake so a wajenka, banda tsoro. Ka faɗi gaskiya in dai ta zo gaskiya, kuma ba ruwanka da maganar wani, kai dai ka yi magana, kai wakilin manzon Allah ne. Allah ya aiko manzon Allah ya bashi alqur'ani, manzon Allah ya ba da alqur'ani, to abin har ya zo hannunka, kai yanzu kana magana ne a matsayin wakilin manzon Allah. To abin da Shehu Manzo ga Shehu Dahiru, to saboda mun ga irin waɗannan mu sai mu ji daɗi, saboda su wakilai ne na manzon Allah. Saboda haka Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawabi kenan muka saurara daga shehinmu, ɗan shehinmu Sheikh Sha'aban Shehu Manzo, Allah ya saka da alkhairi ya ce. Bayan haka har yanzu za mu sake ba ma Saidi Aliyu dan maulan mu Sheikh Ahmad Bolari, wanda shi ma muna tare da shi a wannan wuri, mun masa maraba, kuma za mu miƙa wannan abu magana gare shi don ya zo a madadin wakilin shehi ne ko kuma kalifancin shehi, wadda Khalifa Sheikh Tijjani Ahmad Bolari da shi ne ya kamata ya zama a wannan guri, amma saboda wasu uzurai bai samu zuwa ba. Don haka za mu miƙa wannan abu magana da shi Saidi don shi ma ya mana tabarruki cikin wannan zama. Shehi, bismillah. Abubuwan abun magana ba zai isa zuwa can ba, muna ba mu shehi haƙuri ya zo ya yi magana sanan, kuma yana kamar za a samu kuɗin zama, in ya gama sai ya zo na daga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم كاتم الولاية الشيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه ورضي الله عن خليفته من بعده ووارث سره مولانا الحاج إبراهيم إنياس الكولخي رضي الله تعالى عنه. وبعد، ‘yan uwa masu albarka a wannan wuri, musamman shi jagoranmu kuma malaminmu, shehinmu da babanmu, shugabanmu, shugaban Bijiyar Islam da kuma khalifan Shehu Manzo da sauran 'yan uwa da suke wannan wuri, kowa da asalinsa da hakikaninsa, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu wata kalma da za mu faɗa kamar yadda shi babanmu khalifan Shehu Manzo ya faɗa, illa kawai mu gode wa Allah. Saboda na shigo na samu shi yayanmu shehinmu yana jawabi kan cewa man la yashkuru nas la yashkuru Allah, amma bi ni'mati rabbika fa haddis. To wannan abun godiya ne, saboda shi Alhafiz Modibo Isa Shango samun sa a cikin al'umma wallahi babban arziki ne. Zan dan ba mu wani tarihi kaɗan kamar nan shekara 30 baya, saboda mutane su ƙara sanin waye shi. Kuma Hausawa suna cewa yabon gwani dole ne. Malam Modibo Isa Shango kowa ya san ma'aifin shi yadda ya hidimta wa Alƙur'ani a wannan gari na Gombe ko kuma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To al'adar Allah ne sai ya gadarwa ‘ya'ya da jikoki da ‘yan uwa da almajirai da masoya wannan karama na iyaye da shehannai ɗin. Malam Modibo wani babban mutum ne a cikin al'umma, saboda ni a Gombe yayana ne, amma a Maiduguri kuma malami na ne. Saboda ya taɓa min wani abu a Maiduguri da shi da ɗan uwansa Alaramma Hafiz Man Salisu. Na gan shi a nan a zaune a ƙasa, ya kamata yana kan kujera, amma da yake mai tawadu ne, na san shi sarai ba zai zauna ba. To wa'annan mutum biyu wallahi zan iya rantsewa in ce muku a Maiduguri da muka zauna a Maiduguri, wallahi suna daga cikin mutane 'yan baiwa na Alƙur'ani wanda suka firgita al'umma a maganar Alƙur'ani. Shekara 35 nan baya da suka wuce, daga 1988 zuwa yanzu nake wannan magana. Ya taɓa min wani abu, wataƙila ya manta yanzu shi, ba lallai ya manta ba, malami ne, hafizin Alƙur'ani. Na taɓa rubutun allona, sai ya zama gyara sai ya yawa. Ina ɗan kokowa ne na rubutu lokacin wanda zan ɗan yi shi da kaɗin nan, kaɗin bari ka ɗan gwada. In na gwada sai a matsawa allon nawa. Sai ya gani sai ya ce mun, "Ali, akwai wani suna da ake gaya mun lokaci, amma ba zan faɗe shi ba." To sai ya ce, "Kawo allon naka." Na kawo allon, na yi rubutu, ya caje allon iya cajewa. Ya ce, "To ba mai sama ya sa allon nan." Kuma wallahi haka aka yi. Ban manta wannan lokacin ba. Da shi da ɗan uwansa Man Salisu suna daga cikin wadda a tarihin tsangayar Shawa da ɗan Lori, wallahi sai an sako su a ciki.
Saboda yadda Allah ya ba su Qur'ani, kyautar Allah ne. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Dan uwansa ma Salisu yanzu hakan nan yana karantar da yara, wanda yana yaye yara wanda suke satu, kai har wanda suka rubuta Alkur'ani. Yadda ake rubuta Alkur'ani a Maiduguri ɗin nan, mutum ya gama hadda ya zo ya ɗau takarda kawai ya rinka kwararo rubutu, ya kawo Qur'ani yadda yake nan. To ma Salisu da shi duk suna wannan a cikin wannan gari namu. Don haka wallahi samun irin su a cikin wannan al'umma wallahi babban arziki ne. Mu riƙe su hannu biyu. Sannan sanda na shigo na tarar yana wani bayani cewa duniya ta shiga wani yanayi. Ni a irin tunanina da fahimta na, wasu abubuwa ne guda uku suka jefa mu a cikin wannan fitina. Na farko shine taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waliyai. Ya zama kawai ma wani ruwan dare, ya zama kawai malamin ya tumbatsa ma ya zama tantirin ɗan iska, sai ya zama ba inda zai taɓa wai sai lamarin annabi. To wannan bala'i ne a cikin al'umma. Wallahi mu yanta kai da kake kallo ma a waya, wallahi ka saurara, wai har ko ka ajiye shi hujja ko wani abu, malamai za su iya rikewa saboda su san ta ina za su, amma kai kawai ka rinka wannan abun ba abin da ya haɗa ka da shi. Wannan yana cikin abun da ya ba mu matsaloli a zamantakewa na duniya na yanzu. Na biyu shine sakaci da makaranta Alƙur'ani. Makaranta Alƙur'ani da abun da ya shafi Alƙur'ani ya zama ba komai ba, ƙauyanci ne, ya zama ƙauyanci. Kuma wajibi ne duk musulmi dole ya nemi karatun Qur'ani, ko da ba zai haddace shi ba, dole ya sani, saboda da shi zai yi sallah, da shi zai fara dukkan karatu na ilimi. Ba kowa ne zai zama malami ba, amma wajibi ne kowa ya zama ya san addini daidai gwargwado. To an yi sakaci da Alƙur'ani, an sake shi soko-soko kawai, ba abin da ya damu mutane da shi. Masu karanta shi da masu karantar da shi sun zama wulakantattu. Amma wurin Allah, hadisin manzo Allah ce mana ya khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Sannan ahlul qur'an ahlul lahi kasa, haka manzo Allah ya gaya mana. Ahlin alqur'ani wasu keɓantattu ne, ahlin Allah ne. To dan haka yin mutum ya riƙe ya rage nashi, in ka sake ka sake. Abu na uku da ya ƙara dagula mana tafiyoyin mu, tarbiyya. Wallahi tarbiyya yanzu ya zama abin da ya zama, iyaye suna sakaci a maganar tarbiyyar yaransu, musamman a azumin nan. Jiya na ga wani abu da ya ɓata mun rai a layin unguwarmu nan. Wai ƴan uwa ana masallaci ana tahajjud, amma yara suna ta ƙwallo a titi, suna ta ƙwallo, kuma ƴaƴanmu ƴaƴan musulmai, kuma iyayensu duk suna nan suna raye. To wannan ya za ka yi ran da ka je gaban Ubangiji ya tambaye ka wannan kullukum ra'i din da ya ce ma ya baka kiwo ne, ba naka ba ne, ba kayanka ba ne, ɗanka ba naka ba ne, wallahi ajiya aka baka. To mu mai da hankali akan wannan abubuwa guda uku da na ɗan mana tsokaci a kansa. Na shigo na tarar shi yayan mu malamin mu yana jawabi akan wannan taɓa janibin manzo Allah, kiyaye shi. Sannan magana abin da ya shafi ma da ta alqur'ani da masu karanta alqur'ani, a riƙe su da muhimmanci, a riƙe su da muhimmanci sosai, su ne ginshiƙin rayuwa, yan uwa. Sannan tarbiyya, yan uwa su kula da tarbiyyan ƴaƴansu yadda ya kamata daidai gwargwado. Wallahi Allah zai tambayi kowa akan ɗan da ya bashi. Allah ya kiyaye mu. Sannan daga ƙarshe yayana Sayyidi Barhama Nuhu ya yi kira kan cewa in an zo aka saurari tafsir to a riƙe, ba wai an ji a nan kawai an tashi ba. In dai mutum ya saurari tafsirin da shehu mu ya mana na ya riƙe daidai gwargwado, ya riƙe shekara ɗaya, wallahi ya ishe shi. Ya kamata ma mutane su yi hattara wurin rikodin, a ɗauka in an koma gida a rinka sauraro. Matukar kana sauraro da wannan, wallahi Allah zai iya baka kai ma ka zama wani ɗan ƙaramin malami. Matukar za ka saurari karatun irin Shehu Modibo Isa Shango yadda Halifa babanmu ya gaya mana, to wallahi in dai ka mai da hankali akan shi, to kai ma za ka zama, in ka ja wani ɗan kwana za ka riƙe wasu wallahi Allah. To dan haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara riko da hannuwan shi, Allah ya mishi jagora. Kuma kamar yadda dan uwa ya faɗa, ko ba wakilci ko da wakilci, ni dole ko da rarrabe sai na zo wannan rufe tafsirin, saboda alaka ta da shi ya yadda nake gaya muku, kuma ga alaka ta zawiya din yadda ya faɗa, lallai haka ne. Ali ba baya gari, kuma suna can umara da shi da Maulana Sharif Umar. Kuma yadda ya faɗa din, mu wakilci dukkan zawiya, kuma duk abubuwan da ake a wannan masallaci tun kan haife mu mun sani, tare da iyayenmu aka yi shi, kuma har yanzu mun riƙe muna yi. Yanzu haka ba wai godiyan Allah ne, ba wai alfahari ba ne. Kullum da azahar a nan mu ma mukan gabatar da karatun saukan Alkur'ani, wadda mun saba yi dama a zawiya a azumi Ramadan. Kullum mukan sauke Alkur'ani bayan azahar.
Kowa ya san halin da zawiya take ciki yanzu, an samu wani bawan Allah yana gina ta. To duk activities ɗinmu mun dawo da shi nan. To wannan sauka ɗin mun ci gaba da yin shi, muna yi a nan kullum bayan azahar, muna sauke Alƙur'ani hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna sa dukkanin ahalin wannan gida, tun daga kan shi babanmu, kakanmu Alhaji Isiya Gwamna, da su Hajiya Mama da Sardauna da dukkan wani wanda ya ta'allaka da masallacin nan wurin zuwa ko wurin mu'amala, duka yana cikin wannan karatu da muke yi. Saboda Allah ya tabbatar da mu a cikin wanda zai yanta, kuma Allah ya sa muna cikin wanda za mu dace da Lailatul Qadri. Kuma ba za mu gushe ba, dole sai mun ƙara yi wa masu wannan gida godiya da fatan alkhairi, saboda yanda ɗan uwa ya faɗa ɗazu cewa tarihin Alhaji Isiya Gwamna, in dai za a yi tarihi a Gombe, wajibi ne sai an sako shi, saboda Alhaji Isiya Gwamna ya hidimta wa addinin Musulunci, ya hidimta wa ɗariƙa. Ba lokaci da sai a faɗi abubuwan da ya yi wa addini saboda mutane su ji. Ba da ƙarshe muna fatan yadda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya, Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ƙarfafan shi, Allah ya ƙara ƙarfafan shi, Allah ya ƙara masa basira, da shi da majabakin shi da dukkanin 'yan kwamiti wadda suke cikin wannan hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. Sardauna, Allah ya ƙara riko da hannuwan shi, Allah ya mishi jagora, Allah ya buɗa masa harkoki, Allah ya biya masa dukkanin bukatun shi na alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da 'yan wayannan jawabai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari jawabin Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani Shehu Ahmad Bolari, wanda Saidi Ali Sheikh Ahmad Bolari ya wakilta. Allah saka da alkhairi. Abu na kusa da na kusa da ƙarshe a wannan zama shine jawabin da za mu saurara daga jagoranmu, uba a gare mu, kuma mai gayya mai aiki, shugaba na ƙungiyar Fityanul Islam ta ƙasa reshen jihar Gombe, wadda ƙarƙashin jagorancinsa ne ma wannan tafsiri yake gudana, da shi malam yake zama sakataren ilimi na wannan ƙungiya mai albarka. A ranka ya daɗe, bismillah baba. Kuma a yi haƙuri, muna ƙara roƙo, dole sai ya taso saboda abun magana. San ko to insha Allah za a yi ƙoƙari zai iso ma inda yawa. To shi kenan, ga kujera.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikakkiyar godiya da Allah ya gwada mana wannan wata mai girma, wata mai daraja, wata mai albarka. Muna gode masa da Allah ya gwada mana waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen wannan wata. Muna fata Allah ya sa mu ga har ƙarshen wannan wata ɗin. Albarka Annabi Muhammadu. To duka jawabai sun gabata. Dama na tanadi yin jawabi ne akan shi malam ɗin. Lokacin da malam yake jawabi ya yi wa kowa da kowa godiya, kowa da kowa wanda duk ya kamata a gode masa, malam ya gode masa. To shi ba. To sai na ajiye shi nasa bayanin akan abin da zan yi magana akai. Alhamdulillah, da yake ta gaskiya ƙwaya ɗaya ce, tun daga wanda suka fara yin jawabi duka, tun daga shi ainihin gidan Alhaji Isiyaka Gwamna zuwa shi ciyaman na kwamiti ɗin da mai girma halifa, duk dai wanda ya jawabi ya yi jawabi ne akan shi malami, ballantana wanda yake almajirinsa ne sun kara a Maiduguri. To don haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce malam Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara fatahi. Akwai abin da malam yake yi kowace shekara wadda har yanzu ba mu samu malamin da yake yi irin wannan ba. Wannan magana sha'anin zakka ɗin nan da sadaki da diya ɗin nan, a buga takarda a raba kowa da kowa, har yanzu ba mu samu wanda yake ba kuma a cikin dukkan kowace ƙungiya ma a ƙasar nan sai shi malam.
Saboda haka gaskiya wannan godiyar da za mu maka sai dai kawai mu ce maka Allah saka maka da alkhairi, domin duk abin da ya kamata ka yi, ka yi. A cikin maganganunka ka yi magana wani gidan rediyo ne ko talabijin wanda ake sa muryanka, wadda in ba wanda aka yarda da karatunsa ba, to da duk duniya ne ake ji, ba a sa karatunsa. Alhamdulillah ana sa naka. Ba haka babu abin da zai ga maka sai dai maka godiya, Allah saka maka da alkhairi. Ni a madadin ƙungiyar Kitab Islam ta ƙasa baki ɗaya da dukkan 'yan agajin ƙasa baki ɗaya da reshen jihar Gombe na Kitab Islam da dukkan 'yan agajinsu da dukkan resa duka gaba ɗaya da yawunsu, ina maka godiya a matsayinka na cewa kai sakataren ilimi ne na wannan ƙungiya ta mai albarka. Wallahi mun samu sakataren ilimi wanda ko ina za mu nuna shi. Allah saka maka da alkhairi, Allah ja kwana, kuma Allah ya kan magabata, Allah sa sun huta, kuma mu ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Matasa a yi karatu, matasa ‘yan uwana a yi karatu. A yi karatu, karatun nan kowane iri a yi. Allah kawo zamanin da yadda dole ne ma ba sai an gada, dole a yi karatun boko, dole a yi karatun boko, a yi karatun addini, a yi karatun boko. Wannan shine zai kuɓutar da mu daga cikin waɗansu share-sharen da za a yi mana. Kuma wanda suke da iyaye a raye wajibi ne musu biyayya, in sun gabace mu a yi musu addu'a, a yi sana'a, a yi karatu, a bi iyaye. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin babanmu kenan, shugaba na ƙungiyar Fitar Islam ta ƙasa na jihar Gombe, Sheikh Bashir Ladan. Allah saka da alkhairi. Abu na kusa da ƙarshe shine jawabi na godiya wanda za mu kira a ɗaya daga cikin jagororinmu na ƙungiya ta Fitar Islam kuma ɓangaren agaji a matakin ƙasa baki ɗaya, wadda jajirce ne, kowa ya san shi, kuma a harkar abin da ya shafi hidimta wa wannan tafsirin tare ake yi da shi tun ranar farko har zuwa ranar ƙarshe yau da ake rufewa. Ko da bai samu zuwa ba, zai kira waya ya tuntuɓa ya ji wani hali ake ciki, inda akwai buƙatar ya ba da shawara ya ce to ku yi kaza, ku yi kaza. Shine Alhaji Sani Adamu Liman, wanda ya kasance admin secretary na ƙungiyar Fitar Islam ta ƙasa. Na an yi an ce DG admin, director general kenan. Na'am, insha Allah. Kafin mu miƙa ma shi DG admin wannan abu magana, kamar yadda muka sanar cewa za a ɗan zagaya nemi taimako, to wannan abu ɗin yana nan. Don haka 'yan agaji su zagaya lungu da sako, jama'a a yi, watakila ba lalle ba ne mu ga baɗi, in kuma Allah ya kaddara muna fata mu gani, Allah ya sa muna daga cikin wanda za su gani din. A taimaka fi sabilillah, kowa yayi, yau ne na ƙarshe, gobe babu karatun tafsir. Assalamu alaikum.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban Fityanin Islam na jihar Gombe da shi shehinmu Sheikh Malam Modibo Isa Shango da Alarama Malam Abdullahi da kuma shugaban kwamiti da sauran jama'a gaba ɗaya, babban halifa, halifanmu na jihar Gombe, halifan Shehu Manzo, da sauran 'yan uwa, wakilin halifan Shehu Ahmadu Bolari. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka faɗi, godiya ko gaisuwa an riga an yi, duk bayanin da ya kamata a yi an yi. Saboda haka ni kusan tun daga shugaba nan ma ya yi bayani, bai kamata a ce in sake ne ce wani abu ba. Amma abu ɗaya zuwa biyu zan faɗi shine wani saƙo da malam ya faɗa farkon fara tafsirin nan akan abin da ya shafe mu a Najeriya. Mun sani cewar akwai abin da ya riƙe mana wuya, ya riƙe wa halifofinmu na Najeriya wuya, ya ɓata musu rai, wadda har yanzu suna cikinsa. Shine kullum halifar Shehu Abul Fatih yana gaya mana cewar babu abin da yake kwana da shi ya tashi da shi kamar riƙe Malam Sani halifar Shehu Abdulkadir Zaria da gwamnati ta yi. Kullum halifar Shehu Ɗahiru ba abin da yake kwana da shi ya tashi da shi a cikin ɓacin rai kamar riƙe halifar Shehu Malam Sani Abdulkadir Zaria da aka yi.
Saboda haka gwamnati ba mu san abin da muka mata ba, kamar yadda sakataren Fityanul Islam, Injiniya Mansur Salisu na Kande, ya faɗi cewar ba mu san menene muka yi gwamnati ba. Mu ɗin nan mutanen ɗariƙa mun ɗauki ƙuri'unmu, mun ɗauki addu'o'i daga bakin manya-manyan malamanmu, mun yi duk abin da za mu yi wajen kafa gwamnatin APC a Najeriya, amma daga ƙarshe ga abin da suke saka mana da shi. Shi ma Sani Halifan nan yana daga cikin na gaba-gaba da suke addu'a don shigo da mataimakin shugaban ƙasa cikin tafiyar, cewar ai addu'a Allah ya tabbatar da su akan mulkin nan. Amma da ƙarshe ga abin da suka mana, ba mu ji daɗi ba. Wannan abin da nake faɗi, shugaban Fityanul Islam na ƙasa ya ce duk inda muka tsaya mu gaya mutane ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙa wannan abun ba mu ji daɗinsa ba. Ba mu ce Malam Sani Halifa bai yi laifi ba, ba mu ce kuma ba za a hukunta shi ba, amma a kawo shi kotu ta yi mara hukunci. Kotu in ya yi laifi a mara hukunci, a gaya mana ga abin da ya yi, hankalin mu ya kwanta. Amma har yanzu halifofinmu suna kuka, suna cewa menene ma Sani Halifa ya ƙarfe shi? Ba mu ji daɗin abin da gwamnati ta mana ba. Kuma daga cikin umarnin da suke ba mu cewa ba za mu ce ba za mu zaɓi APC ba, ba za mu ce ba za mu zaɓe su ba. Kowane mutum, idan mutum gwamna ne, irin mu'amalar da muke da shi ba zai hana mu yi shi ba. Idan mutum sanata ne ko reps ko wani wanda yake da wani mukami, ba zai hana mu zaɓe shi ba. Amma dai sun ce mu saurare su, mu jira abin da za su gaya mana. Gaskiyar magana, gwamnati ba ta kyauta mana ba a wannan gaba na riƙe ma Sani Halifa Abdulkadir Zaria. Saboda haka ba mu ji daɗin wannan abu ba. Muna wa kowa fatan alkhairi, kamar yadda aka yi jawabai na yadda aka fara tafsirin nan lafiya, muka zo kuma ƙarshen rufewa na bana lafiya. Allah Ubangiji ya nuna mana na shekaru masu zuwa masu yawa. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Duk abin da muke tsoro na fitintunu, Allah ya kawo mana shi, Allah ya kiyaye mu. A kamar yadda ɗazu 'yan sanda suka zo nan wurin, kwamishinan 'yan sanda na Gombe ya ba wa Malam Modibbo Isa lambar yabo na cewar yana ɗaya daga cikin malaman da suke yin tafsiri ko suke jawo hankalin mutane wurin nuna musu a zanna lafiya. A cikin tafsiran da aka yi na shekara 10 nan, akwai intelligence officer na soja wadda kowane shekara da shi muke tafsiri a nan wurin. Akwai DSS, akwai suna nan da yawa wanda muke ji. Wallahi waɗannan mutane ba a riga su, ba wanda yake riga zama a nan wurin. Kullum muna lura suna zama su da suka karanci Malam Modibbo kaf abubuwan da yake yi, sannan aka ɗauko lambar yabo na cewar yana ɗaya daga cikin masu jawo jihar Gombe zaman lafiya da ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka malam, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma ɗaukaka, Allah ya biya ka, Allah ya tsare ma mutuncinka, Allah ya tsare ma imaninka, Allah ya albarkaci zuriyarka, Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin lamarinmu gaba ɗaya. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban Fityanul Islam, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Halifa, Allah saka, muna godiya gaba ɗaya kowa da kowa kamar da aka faɗi. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya shiri zuriyarmu, Allah ya shiri yaranmu da yaran musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawabi kenan muka saurara daga Darakta Janar kuma admin na ƙungiyar Fityanul Islam ta ƙasa reshen jihar, wato ta ƙasa baki ɗaya, a Alhaji Sani Adamu Liman. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ji kan mahaifa. Ina ga insha Allah mun zo ƙarshen zama, abu biyu suka rage. Za mu miƙa ko mu sake miƙa abun magana ga shi malam, wataƙila cikin jawaban da a bakin mu suka gabatar akwai wani abu da ya ji yake so ya ɗan ƙara kalma ɗaya ko biyu a kai, sai kuma mu miƙa abu magana ɗin ga masu mana addu'o'i na rufewa insha Allah. Shi ya ce ba komai, ya yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. To alhamdulillah jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan A majalisi na rufe tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara ta 1447, 2026 a kalandar Turawa. Za mu miƙa abu magana ga alaramominmu na wannan majalisi. Akwai alarama Malam Usman daga unguwar Arawa. Shi wannan bawan Allah tun da aka fara tafsirin malam da shi ake yi tun ranar farawa har yau, ba na tsammani akwai ranar da ya yi fashi, kuma daga Arawa yake zuwa. Alhamdulillah, za mu bashi wani abu magana ya fi mana taro inda addu'a, sai kuma wasu mutum biyu bayansa. Muna tare da alarama Adamu Abbaci, shi ma za mu bashi ya rufe taro da addu'a, sai kuma alarama Malam Abubakar Isa, wanda aka fi kira da Malam Buba, muna tare da shi a wannan wuri, shi ma za mu bashi ya mana addu'a. Sannan cikin addu'o'insu su sa mahaifinmu Alhaji Awolu Hamza, wadda kowace shekara da shi muke zama a wannan guri ake rufe wannan tafsirin Alkur'ani, kuma daga cikin wanda muke ba su dama su rufe mana taro ɗin da addu'a. To amma bana Allah bai sa ya samu zuwa ba, daga cikin dalilan na sani akwai matsala ta rashin lafiya. Allah ƙara masa lafiya. Allah rama, bismillah. Kuma insha Allah cikin addu'o'i da za mu yi, kamar yadda shugaban kwamitin tafsir ya faɗa, akwai shi Alhaji Jamilu Isa, gwamna Sardaunan Gombe, a sashi addu'a ta musamman. Akwai muhimmin abu da yake nema, Allah ya tabbatar da alheri cikin wannan nema ya kuma masa jagoranci, alfarma annabi da alƙur'ani. Allah rama, bismillah.
Assalamu alaikum. Mai salati annabi goma goma. Sallallahu. Allah karɓa mana addu'o'i mu, abin da ake buƙata Allah ka biya. Shi Dr. Jamilu, Allah ba shi abin da yake nema. Marasa lafiyar mu nan da aka buƙaci addu'a musu, a karanta musu Ayatul Kursi, Allah ba su lafiya. Sauran mutanen mu da ba mu sani ba da wanda muka sani duka, Allah ba su lafiya. Allah kuma ya yaye mana dukkan musibu na ƙasa. Allah ka yaye, Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana lafiya. Ayatul Kursi kafa ta ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Karanta Fatiha da salatul Fati. Allah ka fidda wannan bawan Allah namu da aka riƙe, Allah ka fidda shi, Allah ka bi masa haƙƙinsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah rama, Allah saka da alheri. Sai mai addu'a ta biyu shine Alarama Adamu Abaci. Bismillah.
فاتحة صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبناك كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, alarama Allah ya saka da alheri. Sai mai addu'a ta uku shine alarama Abubakar Isa Malam Buba. Alarama, bismillah. A yau kuma addu'o'i biyar za mu yi, za mu yi da abu magana da su malam da majabaki da kuma shi malam, sai su suke mana addu'o'i insha Allah. Na'am.
Salatu ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Fatiha da mushrah da zatiya. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ya Allah, wannan malam da ya gabatar da wannan tafsiri, Allah ka albarkaci rayuwarsa, ka albarkaci zuriyarsa. Allah sa zuriyarsa ta zamanto baya mai kyau. Allah sa ya su taso su gaje shi sama da shi. Alfarma annabi da Qur'ani, dukan bukatun mu Allah ka biya mana. A shi yasa da lallai hakika akwai bukatu da dama, muna fatan Allah ba shi nasara akan abin da ya sa gaba. Allah ya taimake mu. A dukkan mu mabukatan addu'a ne, Allah ka biya mu dukkan bukatun mu. Bidaya sayyidul wujud. اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على شفيع جميع الأنام، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, muna da ragowar addu'o'i guda biyu insha Allah. Kuma kafin mu miƙa wannan abu magana su malam sai addu'a, muna roƙon ƴan uwa musamman wanda suke zaune kusa da bakin ƙofar da su malam za su fita da sauran manyan baƙi, da zarar an tashi sauran jama'a su juya su fita ta ƙofofin yamma, su kuma malamanmu da shehunanmu da iyaye da muke tare da su a nan sai a ɗan dakata a ba su dama saboda su fita, kar a zo gurin ya cunkushe ai ta ture reniya a rasa yadda za a yi insha Allah. To aka kula bismillah, akwai masu neman addu'o'i na musamman wanda suka saba turowa, sun yi ta tuna ni a waya, yanzu ma sun sake turo takarda. Da insha Allah a sa su addu'a, musamman wanda yaron sa yake soja komai da lafiya, ya ce lallai ya ga tasirin addu'a da ake yi kuma yana godiya, amma ƙara musu addu'a insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah rama bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salli ala Muhammad ya rabbana. Akwai wanda ya miƙo takarda yanzu nan ya ce yana da kanwa mara lafiya shekara 18 tana fama, shi ya saka addu'a insha Allah. Saboda muhimmancin takardar ne yasa muka ce za mu karɓa sai mu gabatar yanzu.
Allah ya amsa mana dukkan addu'o'in da aka yi a wannan gaba. Muka kullum muna nan muna yin addu'a. To ta wurin na zan miƙa wa imam na wannan masallaci Malam Umai, ina so ya cika mana a bismillah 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 tabarrukan da yayi, a cika mana ainihin da addu'a. Muka kullum muna da kullum sai mun yi addu'a insha Allah. Yawa.
Fatiha da salatul fati. Allah karɓa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha.